Bazawara ce babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya Mariya ganin Hanne na neman yi mata lahani ya sa ta shiga kuka neman taimako. Da ƙyar Alhaji Hamza ya ƙwace ta a hannun Hanne. Ai kuwa yana ƙwace ta Hajiya Mariya ta shiga neman gyalenta ta nufi mota a hanzarce. Ita ma Hajiya Saluba binta ta yi tuni ta yi da yara suka raka su da ihu har suka bar unguwar. Hanne ta dubi Alhaji Hamza ta ce, a gaskiya in har kana so na ci gaba da kula ka, to tabbas ka yi gaggawar ɗaukar mataki akan matarka. In har kuma hakan ba za ta samu ba, to tabbas ni zan ɗauki nawa matakin daga dan na gaji da abin da suke zuwa suke min. Alhaji Hamza jiki na rawa ya shiga bawa Hanne haƙuri tare da tabbatar mata daga yau ba za ta sake ganin Hajiya Sailuba ta zo ba. Nan ya shiga mamakin jin cewar zuwansu har uku ita da Hajiya Mariya. Tambaya yake yi akan waye ya rako su. Hanne ta ce, ta ya zan sani tunda ni dai ba ni ce na rako su ba. Hanne duk ranta ya ɓaci. Don haka ta yi wa Alhaji Hamza sai da safe ta shige wata cikin gida. Alhaji Hamza ya ringa kiranta amma fir ta ƙi ko kallon wajen da yake har ta shige cikin gida abinta. Mamaki ya kama Alhaji Hamza akan taya ita ma Hajiya Mariya take kishi da Hanne haka. Shi yadda ya ga idanunta ma kamar ta fi Hajiya Sailuba kishin. Haka dai ya shiga motarsa ya nufi gida yana tunanin irin hukuncin da ya kamata ya yanke akan Hajiya Sailuba. Hajiya Mariya kwata-kwata ta kasa tuƙin motar ta yi, sai Hajiya Sailuba ta ansa. Suna tafe kowa ya yi shiru yana sake-sake tare da tunanin irin abin da ya kamata su yi wa Hanne. Hajiya Mariya da kumburarren bakinta ta shiga yin magana, wallahi wannan shegiyar bazawarar matuƙar ba mu tashi tsaye ba sai ta raba mu da gidajenmu. Ta raba mu da gidajenmu. Hajiya Sailuba a fusace ta ce, wallahi ta yi kaɗan ta raba mu da gidajenmu. Kina jin abin da Alhaji Hamza yake ce wai a kanta zai iya rabuwa da ni. Ina matarsa uwar 'ya'yansa, amma zai ce zai rabu da ni akan wata banza 'yar iska. Hajiya Mariya ta ce, ki ji fa, to kin ga abin da nake gudar mana ko? Tun yanzu yana faɗa miki haka, ina kuma da ya aure ta. Ai ko Hajiya Sailuba a fusace ta dubi Hajiya Mariya ta ce, ki dinga cewa ina ga sun aure ta tun da dai ke ma mijinki na ciki. Hajiya Mariya ta galla wa Hajiya Sailuba harara sannan ta ce, ai ko da yake ciki bai kai naki zurmewa ba, kuma shi bai furta min cewa zai iya rabuwa da ni akan bazawararsa ba. Nan dai suka yi ta cece kuce har suka isa ƙaraso gidan. Hajiya Sailuba ta fice daga cikin motar ba tare da ta yi wa Hajiya Mariya sallama ba. Ita ma Hajiya Mariya jan motar ta yi ranta a ɓace ta nufi gidanta. Hanne tana shigowa cikin gida Asabe ta dube ta tace, ai kuwa kun tafka saɓani. Hanne ta dubi Asabe sannan ta taɓe baki ta ce, ai da wa na tafka saɓanin kenan. Hanne ta kalli ko ina ta ga ba kowa sannan ta ce, da wannan matar bazawarin naki mana. Gaskiya a yadda na ji furucin matar nan kamar ita ce ta sa a zo a yi miki dukan nan abin ya ƙare a kaina. Hanne ta dubi Asabe sannan ta ce, ni ma zargi na hakan kuma a yanzu na kuma tabbatarwa, kuma wallahi zan ɗauki mataki a kanta daga ita har ƙawarta ta. Asabe na jin haka ta yi tsalle ta dire ta ce, ita ma ba za ta yadda ba, dole sai ita ma an bi mata sai ita ma ta rama abin da suka yi mata. Hanne ta shiga ɗaki ta bar Asabe tana ta faman masife-masife. Bayan kwana 2, Alhaji Hamza kwata-kwata ya fita daga tsabgar Hajiya Sailuba, ko abinci ta kawo masa baya kalla bare kuma ya ci. Hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake yi ba, duk ta rasa me yake mata daɗi. Gashi duk tun ran da suka baro ƙofar gidan su Hanne bata ƙara yin waya da Hajiya Mariya ba, domin ta ji zafin magana da ta faɗa mata, ta san kuma ita ma ta ji zafin wacce ta gaya mata ne. Yau tun da sassafe ta tashi ta dafa wa Alhaji kunun gyaɗa sannan ta yi masa fankaso abin da yake ƙauna. Wanka ta yi ta shirya cikin wani lace mai tsadar gaske, jikinta sai fidda ƙamshi yake yi. Ta fito ta nufi ɗakin Alhaji Hamza. Tana shiga ta same shi yana gama shiryawan shi tsaf zai fita wajen aikinsa. Da sauri ta tari gabansa tana faɗin, haba Alhaji, me yasa zaka dinga gasa ni ta hanyar ƙaurace min ne? Na san na yi kuskure, amma na san ka san dole na yi kishi akan ka tunda kai ɗin mijina ne, sannan ni ban hana ka aure ba, amma ka samu wata sai ka aura.
Wallahi wannan bazawarar ba mutuniyar kirki bace ba. Kullum cikin fita take yawo hotel hotel, har mijin ƙawata Hajiya Mariya take kulawa. Yanzu haka Hajiya Mariya da kanta ta kama su da mijin nata suna fasikanci. Alhaji Hamza sai da ya gama sai da sai Alhaji Hamza sai da ya ji maganar ta shige sa, amma sai ya kuma tamke fuska sannan ya ce, abin da kika yi ai shine kike ganin ya zamar miki daidai. Kuma maganar wai ƙawarki ta kama shi da mijinta, ni ba sakarai ba ne da zan yadda. Kuma koma da me aka ganta, to ni a hakan na ji. Sannan kuma matuƙar kika sake fita ba tare da izini na ba, har kika je kuna zubar min da mutunci a titi, to ina mai tabbatar miki da karki dawo min gidana. Yana gama faɗin haka ya shige ya nufi hanyar fita. Da sauri Hajiya Sailuba ta kama ta kuma ta rasa, sannan ta ce, to kai haƙuri, ko yaya ne ka tsaya ka karya sai ka tafi. Sai ka tafi. Bai yi musu ba, ya tsaya ya karya sannan ya tafi abinsa. Tunda ya fita Hajiya Sailuba ta shiga kaiwa da kawowa akan samun mafita, dan ta ga da gaske in ba ta yi wani abu ba to tana ji tana gani Alhanne za ta raba ta da mijinta kuma da gidanta. Haka dai ta yanke shawarar ta yanke zuwa wajen bokanta akan ya mata aiki da Alhaji Hamza zai rabu da Hanne. Sai a lokacin ta yi ajiyar zuciya ta samu wajen su zauna. Hanne kwana biyu bata fita ko ina, a kullum tana gida abinta. Asabe kuwa tuni ta ji sauƙi, sai dai kusan kullum sai ta tambayi Hanne yaushe za su ɗauki fansar abin da su Hajiya Sailuba suke mata. Hanne sai ta ce, ki kwantar da hankalinki, kina zaune zan baki labarin yadda zan yi musu rashin mutunci. Asabe ta ce, ai kawai abin da zaki yi shine ki auri mijin duk wacce ta so a zo a doke ki. Hanne ta yi murmushi ta ce, ni kuma kin ga duk mazajen nasu ba su yi min ba kamar yadda mijinki ke min. Take fara'ar da ke fuskar Asabe ta tafi, ta fara yan gunaguni. Allah Hanne, kina bani mamaki, mace kamar ki me za ta yi da ɗan liti? Kawai sai dai in kina da abin da kike son ya miki ne. Hanne ita ma murmushi ta sannan ta ce, Asabe kenan, ke ma kina zaune da shi bare ni? Wai kuwa kina ganin madubi ne baki san yadda Allah ya halicce ki da kyau ba? Kin ga kenan ke ma ba sa'ar aurensa bace ba. Asabe an fasa mata kai take ta shiga yasar baki tana faɗin, ai nake gaya miki lokacin da nake budurwa baki ga yadda maza ke faɗa a kaina ba. Nan Asabe aka shiga koɗa kai, ita ala dole a san ita ma ba daga nan ba. Asabe ta yi shiru ana na wasu mintuna kafin ta ce, Hanne, dama ina son in miki wata tambaya ne, amma ban san aya zaki kalle ta ba. Hanne ta gyara zama sannan ta ce, ina jin ki, faɗa duk abin da kike son faɗa. Kin ji? Asabe ta ce, ina son in ji tarihin rayuwar tarihinki da kuma yadda kika gujewa danginki kika zaɓi zaman kanki. Hanne take fuskarta ta canza don komai ta tuna da labarin ta sai dai duk wani baƙin ciki ya mamaye ranta. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki ba tare da ta ce wa Asabe komai ba. Hajiya Mariya tuni ta shirya zuwa ɓangaren Dutse wajen wani bokansu don tana so a raba mijinta da Hanne, don ba za ta iya kishi da ita ba. Ta fahimci Hanne shu'uma ce ta bugawa a jarida, kuma za ta iya yin komai don ganin ta kore ta daga gidanta. Sai dai me, tana zuwa ta samu Hajiya Sailuba har ta riga ta zuwa. Ai kuwa tuni suka shiga kallo kallon junansu. Kowacce su tana aikawa da 'yar uwarta saƙon harara. Da yake an sallami Hajiya Sailuba, ta miƙe tare da cewa da ta ajiye boka kuɗi tana faɗin, ranka ya daɗe boka, a rufa mana asiri saboda maƙiyanmu. Na barka lafiya. Hajiya Mariya ta ja tsaki tare da yin wafa, yanzu har lokaci yayi da Hajiya Sailuba ta maida ta maƙiyarta duk akan wannan shu'umar bazawarar. Muryar bokaye ta katse mata tunani da sauri ta shiga yin magana. Ran boka ya daɗe, ina tafe da magana akan mijina. Boka ya tuntsire da dariya sannan ya ce, na san komai, kuma aiki da kike so a yi miki shine aka yi wa ƙawarki. Kuma mu a nan ba ma yin aiki biyu akan mutum ɗaya. Dole a cikin ku sai dai ɗaya ta haƙura.
Mijinta ya haƙura mijinta ya auri wannan bazawarar. In ba haka ba to tabbas za a iya rasa rai matuƙar za ku ja. Hajiya Mariya ta yi uban gurfana a gaban boka ta shiga magana. Boka, ko nawa kake so zan ninka maka akan abin da ƙawata ta baka in dai ka maida mata aikin ta ka yi min, ka raba ni da wannan annobar bazawarar. Boka ya shaƙe da dariya sannan ya ce, in har kina son hakan to tabbas sai kin je kin zo min da fitsarin bazawarar da kuma gashin kanta, sai ki kawo min fitsarin mijin ƙawar taki. To ni kuma na tabbatar miki zan yi miki aiki. Hajiya Mariya ta yi shiru tana tunanin yadda za ta samo fitsarin Hanne da kuma fitsarin Alhaji Hamza. Nan boka ya kamata tsawa ya ce ya bata nan da kwana 2, in ba haka ba kuwa bazawara za ta shigo gidanta kuma ta fitar da ita za ta yi in ba ta yi wasa ba. Take Hajiya Mariya ta amince za ta dawo, za ta kawo masa ko ta wani hali. Ta miƙe ta fice daga wajen boka bayan ta ajiye masa kuɗi masu yawa. Asabe bin Hanne ta yi ɗaki ta shiga bata haƙuri akan in ta ɓata mata rai, sai dai Hanne ta yi murmushi sai sannan ta ce, ko kaɗan baki ɓata min ba, kawai dai labarin nawa ne in na tuno, amma ki bani nan da kwana 2 zan baki labari na. Alhaji Sani tun da ya bar ƙasar nan ya kasa nutsuwa, kullum tunanin Hanne har sai ya ji muryarta sannan yake samun nutsuwa. Tuni ya tattaro kayan da ya taho gida Najeriya. Yana zuwa yayi wanka ya shirya, ko ta kan Hajiya Mariya bai bi ba dan bai ji motsinta ba ma a cikin gidan, shi yasa ya shirya tsaf ya nufi gidan su Hanne. Hanne tana shiryawa za ta je gidan aminiyarta Ikilima, za ta dubo ta saboda zazzaɓi. Kiran wayar Alhaji Sani ne ya shigo, nan ta ɗaga wayar ya shaida mata yana ƙofar gidansu. Ai kuwa ta shiga murna dan bai shaida mata zai zo ba, zai dawo ba. Fesa jikinta ta yi da turare, ta ɗauki mayafi ta fito waje, nan suka gaisa ta yi masa barka da dawowa. Duban ta ya ce, wannan kwalliyar fa ko dai da bana nan kin yi wani bazawarin ne? Murmushi Hanne ta yi sannan ta ce, wace ni ina da kamar ka kamar kai, kawai ka zo a daidai ne, na shirya za ni dubo ƙawata ne. Nan ya ce, anya shigo shigo sai na kai ki tun da na zo, don bana son kina fita ana kallar min ke. Nan Hanne ta yi murmushi ya buɗe mata ƙofar ta shiga, shi ma ya zagayo ya shiga, suka nufi daidai bakin lungun gidan su Hanne. Hajiya Mariya ta taho a napep ta ga motar mijin nata da Hanne ya shiga Hanne a gidan gaba, sai faman dariya suke yi abinsu. Ji ta yi gabanta ya faɗi so ya faɗi, yaushe Alhaji Hamza, yaushe Alhaji Sani ya dawo bata sani ba. Har motar Alhaji Sani ta ƙule, Hajiya Mariya bata daina mamakin ganin sa a gari ba. Duk tafiyar da Alhaji Sani ya yi in zai dawo sai ya sanar da ita, amma gashi yau wai har ya shigo gari bata sani ba, sai shegiyar bazawararsa ita ce za ta san da dawowarsa. Lalle dole ta sani, dole ta tashi tsaye ta yi wani abun a kai, in ba haka ba tana ji tana ganin mijin za ta rasa mijinta. Tana fitowa daga Napep ta sallami Napep ta nufi cikin gidan su Hanne da sallamarta. Amsawa Asma'u ta yi lokacin tana wanke-wanke a bakin famfo. Kallon Hajiya Mariya ta yi sannan ta Hajiya Mariya ta yi sannan ta shiga ɗan inda inda dan bata san ta dan ba sanin sunan ta ba. Washe baki Hajiya Mariya ta yi duk da cikin zuciyarta ba wannan matar ta so gani ba. Gaisawa suka yi da Asma'u sannan ta shiga tambayar ta Asabe. Da yake bata san sunan Asabe ba, sai ta shiga zayyana wa Asma'u kalar Asabe. Asma'u tana jin haka ta san Asabe take nufi. Ta nuna mata ɗakin da take, ta yi mata godiya sannan ta nufi ɗakin. Hajiya Saliba tuni ta fara neman mahaɗin da boka ya bata, nemo jinin mai haifuwar fari da shi za a haɗa a mallake mata mijinta, yadda ko me ta ce masa zai yi jikinsa na rawa. Burinta shine ta mallake sa dan ta san in har ta mallake sa to tabbas duk sharuɗan da ta kafa masa ba zai bi shi cikin tsoro.
Asabe na zaune tana cin guntun ɗumamen tuwonta ta ji sallama a ƙofar ɗakinta. Amsawa ta yi sannan ta ba da izinin a shigo. Ganin Hajiya Mariya ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi, Asabe ta kafe ta da idanu, tabbas ta gane ta. To kuma me ya kawo ta yanzu? Asabe ta haɗa rai ta ci gaba da lomar tuwonta a hankali kwance. Hajiya Mariya ta sami gefen Asabe ta zauna, sannan ta shiga gaisawa da Asabe. Ciki ciki Asabe ta amsa mata, sannan ta ce, yanzu ma ko ƙawar taki ta turo ki wajen namu? In ba a samu Hanne ba a zo gona. Hajiya Mariya ta yi murmushi ta ce, kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ƙawata ba wannan ce ta kawo ni ba, ni wannan Hajiyar ma yanzu ba ma tare. Yanzu dai na yi zuwa na yi wajenki zan sa ki wani aiki, ko dubu nawa ne kike so zan biya ki. Asabe ta same hannunta daga cikin kwanon sannan ta dubi Hajiya Mariya ta ce, ina jin ki, ki faɗi ko zan.